Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammad salawatullahi alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Yan uwa masu kallo da sauraro a duk inda kuke, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode wa Allah maɗaukin sarki da ya kawo mu halka ta 10 ko darasi na 10. Ku dai kira shi duk abin da kuka so ku kira shi, almuhim dai yau mun zo na 10. Fa iza faragta fansab. Kar ku manta, duk ibadan da kake yi idan ka gama, kafin ka kusa gama ta ifilanin me za ka ɗora a kai, me za ka yi, wace ibada za ka yi. Mun yi magana akan kyawun ɗabi'a, mun yi magana akan Annabi sallallahu alaihi Allah ya ɗaga darajar shi, kuma musulmai Allah zai ɗaga darajar mu ne bisa ga yadda muka bi wannan dokoki. Sannan Allah ya ce fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa iza faragta fansab wa ila rabbika fargab. A nan aya ta gaba baina qausaini, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Duk inda tsanani yake akwai sauƙi a gaban shi, akwai sauƙi a bayansa. Duk inda tsanani yake, duk komai nisan jifa ƙasa zai faɗi. So haƙuri kawai ake yi. In mun kasa haƙuri shine muke samu. Kamar tsarin da muke na ce musu na siyasar da muka ɗauko ta Amerika ba shekara 4 ba ce. Idan shugaba ya zalunce ku, a matsayinku na waɗanda kuka dangwala mishi ko zaɓe shi, haramun ne ku fito ku zazzage shi, ku ci mishi mutunci, ku wulaƙanta shi. Ai ba ku za ku karɓi haƙƙinku ba, domin ba ku da ƙarfin da za ku karɓi haƙƙinku a hannun shi. Haƙƙinku yana wajen Allah, Allah ne zai karɓa muku. Shi sa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu cewa idan kuna tare da shugabanni athara wanda su suka fifita kansu da matansu da 'ya'yansu a kanku, ku yi haƙuri, amma duk haƙƙin da suka buƙata nasu ku ba su, amma ku haƙƙin ku ku nema, ku bar wa Allah, shi zai karɓa muku. Kai ka ji daɗi ma, kai bawan Allah, kai talaka, kai ka ji daɗi. Shi haƙƙin shi an ce ya karɓa, ka ba shi, ko kuma shi ya karɓa da ƙarfin tsiya, kuma kai ka san karɓan da zai ba daɗi. Kai kuma naka sai aka ce ka bari wanda ya fi kowa ƙarfi shi zai karɓa maka. Ba Allah shi ya fi kowa ƙarfi ba? Allah shi ya fi kowa ƙarfi. Samudawa da suka ce man ashaddu minna quwwa, da suka ce ba wanda ya fi su ƙarfi, me Allah ya ce mayar musu da martani? Shin ba kwa ganin wanda ya halicce ku ya fi ku ƙarfi? Ya ɗan uwa, mu haƙuri, mu bashi shekara 4 yayi ya gama, ko shekara 8 ya gama kenan, zai zama abin tausayi. To amma ka fito ka zage, ka zage shugabanka, ka zage shugabanka, ka zage malaminka, ka zage sarkinka, ka zage, to wa ya rage maka a duniya? Matasa, ku yi tunani. Kar ka damu da abin da za a ce maka na duniya ko abin da za a baka. Mai haƙuri da inda muka samu kanmu. Mulkin dama akan zalunci aka gina shi. So inda ka samu mutum ya yi adalci, ɗabi'a ce daga karan kanshi. Saboda haka ka bi shi. Idan ka ƙi ɓarnan da za a yi, ɓarnan da za a maka ya fi gyaran da kake nema a yi. Don haka kar ka ci mutuncin shugabanka, kar ka zage shi, kar ka kwaye mishi zani a kasuwa, kar ka shiga gidan rediyo ka ɓata shi, kar ka shiga ka ci mishi mutunci, ka ci zarafin shi. Almuhim dai shugabanka ne. Kuma shugaba idan ya ga ana tare da shi, Allah maɗaukin sarki zai sanya mishi wani abu na tausayi a cikin zukatansa, a cikin zuciyarsa. Amma idan ya san kowa matsiya zai yi, to shi matsiyar zai muku. Wani ka tsine mishi, Allah tsine mishi, Allah mishi kaza, Allah mishi kaza. Idan Allah ya tsine mishi, tsinuwan akan wa za ta dawo? Yanzu nan zai kafa muku dokokin da ba ku isa ku canja shi ba. So haƙuri ake yi. Idan abu ba ka san shi kuma Allah ya kawo shi, to ka yi haƙuri, sai ka ga ya zama alkhairi. Asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ina jin daɗin wannan aya. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Baka sani ba. Kwanaki jirgi ya faɗi, jirgin A wannan ƙasar Eritrea ba, mene suna, Addis Ababa, ya faɗi. Sai aka turo, aka nuna mana wani mutum ɗaya na ana hira da shi. Ya zo jirgin ya tafi ya bashi, yana ta ƙoƙari sai ya shiga, an riƙe shi, ce lokaci ya wuce, jirgi an rufe kanta, saboda haka jirgi. Sai daga baya aka ce jirgin ya faɗi ba ko mutum ɗaya da ya tsira a ciki, sai shi wannan mutum da jirgin ya tafi bashi. Asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Kenan yan uwa musulmai masu albarka, muna da buƙatar mu zauna da matasanmu, muna da buƙatar mu zauna da 'yan siyasanmu, muna buƙatar mu gaya musu gaskiya. Maganan siyasa daban, addininka daban. Mana idan ka ɗauki siyasar nan gurɓatacciya ka ɓata addininka kuma da ita, to ran tashin kiyama za ka rasa yadda za ka yi. Ka ci mutuncin wancan, ka zubar da jinin wancan, ka sa an kashe wancan, ka yi kaza, ya za ka yi? Kuma ka hau kan dukiyar mutane, dukiyar nan ta al'umma ce, ta ƙasa ce, ka ɗiba ka yi duk abin da ranka yake so wanda yake ba na shari'a ba. Amma idan shugaba adali ne, ba laifi, duk abin da ya yi da dukiya ba a binciken shi kai, mun shi adali ne. A cikin darasin ba na gaya muku wani ya zo ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi dukiya ba, ya ibi raƙumi ya bashi, ya ce bai ishe shi ba, ya sake ɗauka wani raƙumi ya bashi. Kenan shugaba yana da dama. Idan ka ce na yadda kai shugabana ne, ma'ana na miƙa maka ragaman al'amari na, so kai ka san maslahata, kai ka san menene zai cutar da ni, kai ka san abin da ba zai cutar da ni ba. Idan shugaba ya karkatar da akalan abin ya zama abu, to ƙyale shi da Allah. Allah maɗaukin sarki zai bi maka kadi, zai abin nan. Saboda haka a wannan halka ta mu ta 10, Allah maɗaukin sarki yana bayyana mana inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idza faragta fansab. In ka gama ibada, dora wata ibada. Ka gama azumi, ga aikin haji. Ka gama aikin haji, gashi nan ayyuka daban-daban, ibada cikin dare, ga sallah za ka yi ta yi. Ka gaji da sallah, ɗauki alƙur'ani kana karanta. Ka gaji da karatun alƙur'ani, zauna kai ta istighfari, ga addu'o'i nan kala-kala, astaghfirullah wa atubu ilai, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Addu'o'i daban-daban, wannan yayi ibada ce, sadaka ibada ce, ziyara ibada ce, hatta tabassumuka fi wajhi akika ibada ce. Murmushi da za ka yi, dan uwanka ya zo, abokinka ya zo maka ziyara, kana cikin kunci, kana cikin abu, ba ka haɗa gidan sama da ta ƙasa, wani ya za ka yi ka zo mun, ka tashi ka zo kuma baka gaya mun ba, ko kuma kin zo baki gaya mun. A murmushi, idariya, tabassam, marhaba, barka da zuwa, sannu da zuwa, masha Allah, masha Allah, ga ruwa a kawo masa ruwa a kaza. Shi kanshi zai samu daɗi, ya samu kwanciyar hankali, ko da baka bashi komai ba. Bayan an zauna kana shi, barka da zuwa, alhamdulillah, wallahi na ji daɗin ziyarar taka, barka da zuwa, an gama. Ya gama ya tashi ta abin shi, ba sai ka bashi wani abu ba. Babu ba ƙarya ba da shi ba zan bayar ba, ba zan yi ƙarya ba. Ina da shi zan bayar, ba da shi ba zan bayar ba. Kai kuma da ka zo ziyara, ai ka zo yi dan Allah ne. Ke yar uwar da ke zo ziyara wurin shi, kin zo yi dan Allah ne. So wannan ibadu a kullum mu zama, in dai har aka ce in ka gama ibada ka ƙara bi da ita ibada. Ku duba mafi girman misali, da ka yi sallah in ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, me za ka fara cewa? Astaghfirullah tubu ilai, astaghfirullah tubu ilai. Ka gama ibada fa, amma kana istighfari. Eh? Saboda haka za ka samu Allah maɗaukin sarki yana yaban masu yin wa'annan. Sun yi ibada, kanu qalilan minal layli ma yahja'un wa fil asari hum yastaghfirun. Allah, kanu qalilan minal layli ma yahja'un. Ba kar ka zama iri na, daga yin isha in je in kwanta ta bacci ta bacci, ba zan farka ba sai an ce as-salatu. A'a, kwana kana ibada, sannan gari na wayewa ka tashi da istighfari. Ka duba mutum ya kwana yana ibada, ya tashi da istighfari. Wani kuma ya kwana a hotel ne, ya kwana yana rawa, wani ya kwana yana fasikanci, wani ya kwana yana fashi. In ya tashi ko me zai yi?
Wanda ya kwana yana ibada an ce in ya tashi ya yi istighfari. Wanda ya gama sallah ce assalamu alaikum, assalamu alaikum, an ce ya yi istighfari. To kai kuma me kake yi? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka gafarta mashi ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhar, ya kasance yana yin istighfari 70 marra a majalisi guda ɗaya. Ya ƴan uwa masu albarka, lokaci yana hararan mu, amma dai mu sani fa iza faragta fansab wa ila rabbika fargab. Duk abin da zaka yi, nema wajen Allah, kai gaskiya. In magana zaka yi, ka faɗa gaskiya. In zaka faɗi, faɗi gaskiya. Komai ta ka ja maka, ka biya. Saboda haka duk mu'amalarka ka yi gaskiya. Ya kai ɗan kasuwa, ka sani kana da daraja a wajen Allah Maɗaukin Sarki. Kana cikin waɗanda Allah Maɗaukin Sarki zai sanya su ranar tashin kiyama a cikin darajoji da ake waɗanda ake sanya su sai shahidai. Amma ya ka zama mai gaskiya a cikin kasuwancinka. Ya kai ma'aikacin gwamnati, ka yi alkawari, kun yi agreement, ka sa hannu, bi wannan alkawarin da aka yi, bi wannan abubuwan da aka yi, cika musu alkawari. Kar zama aikin da za ka yi ana biyan ka, kace sai an zo an biya ka, kuma sai an baka wani kuɗi kafin ka sa hannu a takarda. Saboda haka aka ɗauke ka. Wannan kuɗin da aka baka ka ci rashawa ne, za ka biya shi ranar tashi alkiyama. In dai an ɗauke ka dan ka ba wannan, ka zo ka ce ba za ka sa ba sai an biya ka, kuma wani biyan kuma za a maka? Wallahi wannan ita ce mu'amalan kawai da ake buƙata. Ku duba airport ɗinmu, ku duba airport ɗin shauran wasu wurare. Baƙo zai zo daga wani wuri. Malam, baƙo da yake so watakila iya ƙasar farkon zuwan shi ƙasar kenan. Irin mu'amala da kuka mishi a airport, irin mu'amala da zai tafi da ita a kwakwalwarsa kenan a cikin nan. Ka je ka tare shi ka ce sai ya baka kuɗi. Me yayi? Laifin me yayi zai baka kuɗi? Wallahi ku ji tsoron Allah. Ƙasashen Afirka, ku kiyaye don Allah, ku yi haƙuri. Mu zama mu dawo kan addinin Musulunci, mu dawo kan tsarinmu, za mu zama mun ɗaukaka. Mutane za su dinga sha'awar mu. Kamar yadda na fara ɗaukar muku bayani, na ce muku iyayenmu ba da yaƙi aka zo aka ce su ba, Larabawa da aka yi ta musu yaƙi suka shiga addinin Musulunci. Amma mu iyayenmu da kyakkyawan mu'amala, kasuwanci, wayannan Larabawan suka zo saboda tsananin gaskiyansu da bin abubuwa da ya kamata. To wannan shine abin da aka yi, Allah Maɗaukin Sarki ya tsara aka samu aka yi. To muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya datar da mu a hanyar da tafi dacewa. Muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya sanya mu fahimci gaskiya, mu gane gaskiya, mu kuma yi aiki da gaskiya. Muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya sa dukkan abubuwan da muke gudanarwa muna yin su ne don Allah. Allah ya datar da mu. Wannan gidan talabijin da yake watsa shirye-shiryen shi, muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya ƙara ba su ƙarfin gwiwa su sake faɗaɗa shi. Yanzu an tsuke shi ya komo Afirka ta Yamma kawai ake ganin shi. Yawancin 'yan uwanmu da suke Sudan, 'yan uwanmu da suke Saudi Arabia, Qatar da shauran ƙasashen duniya da suke amfana ba sa samu. To yanzu muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya kawo wannan masu arziki mu na Najeriya da Ghana da Nijar da shauran ƙasashen da suke magana da Hausa su taimaka wa wannan gidan talabijin, domin yana buƙata. Kun ga dai shi kaɗai ne wanda yake tsayayye sosai yanzu. Akwai wanda muke da su na 'yan uwa da suka bubbuɗe a ko'ina, su ma suna nasu iya ƙoƙarin. Duka irin waɗannan gidan talabijin wanda su suna koyar da mutane addini da ɗabi'a da halaye na gari, to su ya kamata a tallafawa, a taimaka musu domin su miƙe, kar su dinga a nan rufe su. Da ƙarshe muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya gafarta mana kurakuranmu, ya yafe mana zunubanmu. Masu ɗaukan hoto, Allah Maɗaukin Sarki ya saka muku da alkhairi. Kuma masu kallo, Allah ya saka muku da alkhairi. Da nan nake cewa a madadin wato wannan gidan talabijin, ni Muhammad Suleiman Abu Suleiman nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.